Turƙashi, tuni shi ma mawaƙi Dauda da muka hutu Rara za a iya cewa ya faɗa tangal-tangal. Tun bayan lokacin da za a iya cewa ya samu saɓani da shi da mutane a jihar ta Kano bayan dai sakin waƙar tangal-tangal, waƙar da shi kansa ta janyo mai tone-tone. Baya ga taɓa martabar iyaye mahaifa, ya zuwa yanzu dai Dauda da muka hutu Raran an maka shi kotu bisa wani bashi na naira miliyan 10 da wani abu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, yan uwa, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan channel ta mai albarka. Idan yanzu kuma fara ziyartar mu, kada ku manta wajen danna alamar subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa domin dai samun zafafan shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Tuni dai Dauda da muka hutu Rara, mawaƙin jam'iyyar APC, ya faɗa tangal-tangal tun bayan da wani mai bin shi bashi na naira miliyan 10,300,000 ya maka Dauda da muka hutu Raran kotu. Wannan kuma dalili ya sa Raran ya fara wasan ɓuya da jami'an ta kotu. An ce dai abin ya samo asali ne daga wasu wayoyin iPhone da Dauda Kahutu Rarara ya siya a hannun wancan bawan Allah na kimanin naira miliyan 10,300,000, tun kuma lokacin da ya buƙaci ya biya shi haƙƙin shi abu ya gagara. Tun daga dai wannan lokaci ne aka fara wato sa'insa. Tuni kuma wannan bawan Allah ya garzaya kotu domin maka Dauda da muka hutu Raran, kuma an saka ranar 11 ga wannan wata domin dai fara waccan shari'a. Sai dai kuma Dauda Kahutu Raran har yanzu ya ƙi hallara kotu. Ta dai tabbata ma wasan ɓuya ake tsakanin Dauda da muka hutu Rara da jami'an kotu, musamman ma masu kai sammaci. Hakan ne da ya citira dai ba a samu Raran ba, aka manna wannan sammaci a jikin gidansa, wanda kuma ke nuni da cewa tabbas Raran ya ga wancan sammaci, kuma babban dalilin da ya sama da zuwa yanzu an ƙi haɗuwa tsakanin jami'an kotu da kuma Dauda da muka hutu Raran. Sannan kuma Raran na ci gaba da shan suka a jihar Kano, musamman ma tun bayan lokacin da ya saki wannan waƙa, musamman ma waƙa mai suna Tangal-Tangal, wadda za a iya cewa shi kansa Raran waƙar ta jamar tangal-tangal, ba don komai ba yadda aka riƙa muzanta mahaifiyar shi ana yaɗa ta a social media da zagi, wanda kuma ana ganin wannan ba abu ne mai daɗi ba. Akwai buƙatar Raran ya ci gaba da kare mutuncinsa ya kuma kiyaye da abin da zai zubar wa iyayen nasa mutunci. Wasalamu alaikum.